اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatun littafin Alu ya Majan na Sheikh Abdul Baqi, muna hadisi na 162, hadisi Anas ibn Malik anna Arabiyan bala fil masjid. Anas dan Malik ya ce wani balaraban, wannan karatun nawa da kina zamu shi, biyar ko shida? Biyar ko? Wani balaraban ƙauye ya zo yayi fitsari a masallacin Annabi. Faqamu ilaihi, sabai suka tasan masa. Faqala Rasulullah, Annabi sai ya ce la tuzrimuhu, kada ku yanke mai fitsarinsa. Thumma da'a bidalwin min ma'in fasubba alai. Manzo Allah sai ya sa aka kama masa guga cike da ruwa, Annabi sai ya sa aka kwara akan wannan fitsari. Satin da ya gabata mun ɗauko magana akan tsarkake najasa ko? Ina gana kawo mas'aloli sun kai kaman guda biyar. To matsala ta gaba da za mu tattauna shine, in muka kula a nan, thumma da'a bidalwin min ma'in. Kun kula? Manzo Allah sai ya sa aje aka masa guga cike da ruwa. Ita ce matsalar mu. Shin wai idan zan tsaftace najasa da ta taba waje ko najasa da ta taba jikina, shin dole ne sai da ruwa zan tsaftace ko kuma a'a ba sai da ruwa ba? A nan da ya ruwayar manzo Allah ya ce aka ruwa. Shi abin da ya jawo saɓani. Malamai sun rabu gida biyu game da shin dole sai da ruwa za a tsaftace najasa ko kuma ba sai da ruwa ba. Wasu sun ce sharaɗin tsaftace najasa shine a yi amfani da ruwa. Wannan shine malaman farko, kuma shine ƙaunar jumhur. Suna ganin cewa sharaɗin tsaftace najasa shine a zuba mata ruwa. A ruwayar nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwa ya zuba. An gane? Kafin mu zo gabar, mu karanta hadisi na 163. Kowa ya kalli lu'ulu'unsa. Hadisi 163, hadithu Aisha ta qalat, Aisha take cewa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yu'ta bisibiyani, ana zo mishi da yara, fa yad'u lahum, Annabi sai musu addu'a, fa utiya bi sabiyyin fa bala ala thawbihi. Sai wata rana an kawo manzo Allah wani yaro sai fitsari kan tufafin manzo Allah, fa da'a bi ma'in, Annabi sai sa aka masa ruwa, fa adbahu iyyahu wa lam yaghsilhu, manzo Allah sai bibi fitsarin da ruwan bai wanke ba. Ku kalli ruwayar kasama. Hadithu Ummu Qais binti Mihsan annaha atat bi ibnin laha saghir, ta zo da yaron ta ƙarami da miya kuli ta'am bai fara cin tuwo ba, ila Rasulillahi, zuwa ga manzon Allah, fa ajlasahu Rasulullahi fi hajrihi, Annabi sai aje shi akan cinyarsa, fa bala ala thawbihi, sai fitsari matufafin manzon Allah, fa da'a bima'in, manzon Allah sai sa aka ruwa. Kun ji ruwayan? Ribar kafa ce wannan. Malikiya sun tafi akan cewa yushtaradu li izalatin najasati ma. Malikiya sun tafi akan cewa sharadi ne in dai najasa ta taba waje ana so a kawar da ita, dole dole a zuba ruwa. Suka ce babu wani abu sai ruwa kawai. Wanda shine abin da Ibn Rushd ya rinjayar a cikin littafin Bidayatul Mujtahid Nihayatul Muqtasid a juzi na farko shafi na 83. Yace wannan su shine kaulin Malikiya, dole a sa ruwa. Wannan kuma shine kaulin ma Shafi'iyya, su ma sun ce dole dole ruwa ake kawar da najisa. Annawawi ya kawo maganan Shafi'iyya a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, shi ma a juzi na farko shafi na 95. Kuma shine maganan Hanabila, su ma suka ce dole da ruwa za a ce a cikin littafin Kashaful Qina na Imam Al-Bahuti, juzi na farko shafi 181. Hakan na kuma shine maganan Hanafiya game da cikin Bada'i'us Sana'i na Imam Al-Kasani, juzi na farko shafi na 83. Hujjar su na cewa dole sai da ruwa za a yi ba da wani abu ba sai ruwa, suka ce ai Allah madaukin sarki a cikin Suratul Furqan aya ta 48 Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ya ce mun saukan muku ruwa mai tsafta daga sama. Da haka tunda yana tsafta shi ko za a amfani shi tsaftace najasa. Hakan na cikin Suratul Anfal aya ta 11 Allah ya ce wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an tahuran, Ubangiji shi ke saukan muku da ruwa mai tsafta daga sama. Wannan ayoyi guda biyu suka kafa hujja suka ce to ruwa Allah ya tabbatar yana tsafta, da haka da shi za a tsaftace najasa. Akwai ruwayar Asma tana cikin Bukhari hadisi 227, tana cikin Sahih Muslim hadisi 291, take cewa ja'at imra'atun nabiyya, wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalat, sai ta ce ara'aita ihdana tahidu fi thawbin, tace ya ma'aikin Allah, shin ya kake gani ne idan ɗayar mu ta yi jinin al'ada a cikin tufafi, kaifa tasna'u, kaka za ta yi ya manzon Allah? Qala, Annabi sai ta huttuhu, ta kankare jinin inda jini ya taba jikin tufafin nata, ta kankare shi.
Thumma taqrusuhu bil ma'i. Sannan al-iqras ma'anahu ad-dalk, shine ta cuda wajen da bi atrafil asabi, da sassan yan yatsunta, ta kama bakin tufafin haka da sassan yan yatsunta, sai ta cuda, ta cuda, ta cuda. Summa ma'a sabbil ma'i alaihi hatta yadhaba atharuhu, tare da kuma ana zuba ruwa har sai gurbin jinin ya tafi. Wannan shine abin da Ibn Athir ya fassara a cikin littafinsa An-Nihayat fi Gharib Hadith wal Asar, juzi na 4 shafi na 40, da kuma Al-Majmu' na Imam An-Nawawi, juzi na farko shafi na 92. To sai manzo Allah yake cewa ta sa ruwa. Kaga suka ce a jinin al'ada ma annabi ya ce a sa menene? Ruwa. A cikin littafin Irshadus Sari, sharhin Bukhari wal Qastalani, na ga muku wannan hadisin na Bukhari, a shi hadisin 224 ba 227 kai. Da Imam al-Qastalani zo sharhin hadisin a cikin littafin sa Irshadus Sari, sharhin Bukhari, juzi na farko shafi 295, sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ayyana lahal ma. Al-Qastalani ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana wa Asma cewa ruwa za ta kawo duna ghairihi min al-ma'iat. Ban annabi bai kira wani abu abubuwan da suke liquid ba, yace ki kawo ruwa. A maganan mace mai jinin al'ada kai afwan, manzala ya ce ta yi amfani da ruwa wajen wanke wajen, shine ta ƙurusu hudin nan, ta sa ruwa ta cuɗanya. Annabi ruwa ya gaya mata, yake cewa fa dalla ala ishtiratihi li izalati dam, yace wannan yake nuna sharadi ne in dai har jini ya taɓa waje ruwa za a sa a tsaftace. Kuma mun san jinin al'ada najisa ne. Wa yasa annaka al mahid qul huwa adhan fa'atin nisaa fil mahid, da kazanta najisa ne. Wa kaza jami'un najasat, yace hakan nan ma qiyasan ala dam, in zaka yi kiyasi akan jinin al'ada najisa ne, to dukkan sauran najusi ma idan har ya zama za a kawar da su, to dole dole a sanya ruwa ne wajen kawar da su. Yace iz la farq baina dami wa ghairihi, yace saboda babu bambanci tsakanin jini da wani abin da ba jini wajen najisa, duka najisa najisa ce, duka sunan su ɗaya, najisa ce. Akwai wayar Anas ibn Malik tana cikin Bukhari, hadisi na 6025, tana cikin Sahih Muslim, hadisi na 284. Amma lafazin da zan kawo lafazin Imam Muslim ne. Yake cewa hadisin Anas dan Malik radiyallahu an, wanda shine hadisin da muke kai a babin nan, yadda kaga hadisin anan, hadisin Baul Arabi fil masjid, annabi faɗa bi darwin min ma'in. Wannan riwayar haka take cikin Sahih Muslim, annabi ya kira ruwa. Imam Sali Usaimin a cikin littafinsa Ash-Sharh al-Mumti ala Zad al-Mustaqni, juzi na farko shafi na 424, yace annan nabiyya lam yatruku lish-shamsi hatta tutahhiruhu. Yace ayin mun kula baul arabi fil masjid din ai akan ƙasa ne ko da rana kuma abin ya faru. Yace annabi Usaimin yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wa rana ko iska ta tsaftace wajen ba, yace aje a kawo ruwa. Fadalla ala annahu la budda min al-ma'i. Usaimin yace to kenan wannan yana mana dolen dole ruwa za a zuba. In rana tana tsaftacewa, iska na tsaftacewa, ai da mazala tunda da rana abin ya faru zai ce a bakar ku da muku bai rana ta tsaftace, iska ta tsaftace, yace to shikenan. Amma da manzala ya ce a karo ne kenan rana iska ba sa tsaftacewa, dole dole su yi ruwa. An-Nawawi a cikin littafin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, mujallad na farko shafi na 96, yace annahu lam yunqal anin nabi izalatu najasati bi ghairi al-ma. Yace ba taba nakalto wani abu daga manzon Allah, ruwaya ɗaya ingantacciya babu, cewa wani abu sabanin ruwa yana tsaftace najisa ba. Wa nuqila izalatuha bil ma, yace abin da aka nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsaftace najasa da ruwa. Kana gane magana na Malaisa? Walam yathbut dalilun sarihun fi izalatiha bi ghairihi. Nawawi yake cewa ba a samu wani dalili daga manzon Allah tabbatacce na cewa ana tsaftace najisa ba da ruwa ba, fa wajaba iktisasuhu. Yace haka ya zama wajibi wajibi a bar ruwa shine kadai abin da zai tsaftace najasa. Idh law jaza bi ghairihi, yace inda a ce ya halatta tsaftace najisa da wani abin da ba ruwa ba, la bayyanahu marratan fa akthar, da manzo Allah ko da su ya taba gaya mana ko sama da haka, to ba samu ba. Li yu'lam jawazuhu kama fa'ala fi ghairihi, yace saboda a san halaccin hakan kamar da manzo Allah yake nuna mana a wasu ababan daban, in har wani abin yana iya yiwuwa. Kamar misali tsarkin toilet ko na shi wannan kisin zamu zo mu tattauna shi yanzu. Akwai wanda za ga manzo Allah ya ce kaza, amma kuma sai nuna wani abu sai a ce haza yufidul jawaz.
Ko an gane Hausan nan? Yace to manzo Allah bai nuna wani abu sabanin wannan ba. Wannan yana ga muku malaman da suke ganin ba zai kai tsaftace najasa ba dole sai da ruwa. Wal qiyasu ala ta'yinil ma, ya ce qiyasi ma wajen ayyana ruwa fi raf'il hadasi, wajen ɗauke hadasi a jikin mutum, wa hukumin najasati aghlazu fi hukmil hadas, ya ce ai kuma hukuncin najasa ya fi tsani akan hukuncin hadasi. Yanzu kai misali idan za ka yi alwala, da me kake alwala? Idan najasa ta sa, idan janaba ta same ka, ai babu najasar a gangan jikinka ko ma'anawi ce, amma da me kake kawar da janabar da ke jikinka? Da ruwa ba? Yace to kuma an hadasi ma an ce ka ɗauke shi da ruwa da ba ayin ɗinsa ake kallo, ballantana najasar da ita ayin ɗinta ake kallo, ai dole kamata ta ma fi ƙarfi ta sa mata ruwa. Billi annahu ja'at rukhsat bi tayammum an hadasi, ya ce duk da kuma mun samu rangwamen mu yi taimama idan muna da hadasi domin mu samu dama da dunan najasa, ya ce amma najasa shari'a bata ba mu dama mu yi taimama dan kawar da ita ba, sai dai kaka ɗauki hadasin makanka. Idan yanzu kai taimama kana da janaba, shi ke janaba ta tafi? Ta tafi? Tana nan ai, amma na taimama za ta baka dama ne kai ibada temporary, amma janaba ai tana nan ai. Fa idza lam yujizil wudu'i bi ghairi ma, ya ce idan har bai halatta, lam yujizil wudu'i bi ghairi ma, ya ce idan har bai halatta ayi alwala da wani abin da ba ruwa ba, fan najasatu allati aghlazu aula bi adamil jawazi, ya ce to ai kuma najasar da ta fi tsanani akan alwala ita fi cancanta a ce dole dole sai da ruwa za a kawar da ita. Imam an-Nawawi yayi wannan magana a cikin al-Majmu' juz na fari shafi na 96. Sannan ya ce ana lil ma'a quwwata ihalatil anjas wal adnas, ya ce kuma hujja ta gaba ma mu dawo hankali mu bar maganar shari'a, ya ce ruwa ne kadai abin da yake da ƙarfin kawar da najisa da kazanta da datti, wa quwwatan ala qal'iha, yake da kuma ƙarfin ya ciratar da najisa a gurbinta ya kawar da ita, min thiyabi, daga jikin tufafinka, wal abdan, da gangan jikinka, laysa li ghairihi, wadda wani abu da ba ruwa bai da wannan ƙarfin. Walidhalika yatamadahu an-nasu fi tanzifil abdani wath thiyabi, ya ce shi sa ma kabar ma maganar shari'a, mutane suka riki ruwa wajen tsaftace jikkunansu da tufafansu, shi sa mutane suka riki wannan. Ibn Rushd yayi wannan magana a cikin Bidayatul Mujtahid al-Muqtasid, juzi na fari shafi na 84. Mun ji magana malaman farko? To bari mu ji malamai na biyu. Su kuma suka ce la yashtaritul ma'u li izalati najasa. Suka ce a'a ba sharadi ba ne. Dan zan kawai da najasa sai na amfani da ruwa? Suka ce ba sharadi ba ne kawai. Wannan shine mazhabar Hanafiya. Magana na cikin Bada'i'us Sana'i juzi na farko shafi na 83 cewa ba sharadi ba ne sai ka sa ruwa. Hakan nan akwai littafi Ibn Najim mai suna Al-Bahr Ra'iq, juzi na biyu shafi na 233. Al-Insaf na Mawardi shi ma juzi na farko shafi na 23. Hakan nan shine fahimtar Ibn Qudama Al-Maqdisi a cikin littafinsa Al-Mughni, juzi na farko shafi na 9. Kuma shine abin da Zahiriya suka zaba, yana cikin littafin Al-Muhalla bi Sharh Al-Muhalla na Ibn Hazm. Hakan nan Ibn Taymiyya ma wannan magana ya zaba cewa ba dole sai da ruwa za a kawar da najisa ba, ina cikin Majmu' Fatawa juzi na 21 shafin 475. Kuma Ibn Taymiyya yake cewa warrajihu fi hadhihi al-mas'ala, Ibn Taymiyya yake cewa magana mafi inganci kan wannan mas'alar shine annan najasata mata zalat bi ayyi wajhin kana zala hukumuha. Ibn Taymiyya ya ce ita najasa ko da me kai amfani wajen kawar da ita, to hukuncin ta ya bar jikinka. Ai dama cewa yake izalatun najasa, kawar da najasa bayan gari ne a jikina, a buƙatar shari'a shine zama baya jikina. To ai shari'a buƙatar shine zama abin baya nan. Iza zalat zala hukumuha, in ta bar jikinka hukunci ta ma ya bar jikinka ai. In tana nan ne hukunci tana nan, ta bar jikinka hukunci ya bar jikinka. Yace idza thabata bi illatin zala bi zawaliha fa innal hukuma idza fa innal hukuma, Ibn Taymiyya ya ce idan shi hukunci idza thabata bi illatin, in ya tabbata saboda wata illa, hukun illan na nan, hukuncin na nan. Amma idza zala, idan hukuncin ya, idan abin ya tafi, hukunci shi ma ya tafi. Yace wannan ka'ida ce da muke da ita. In har yanzu misali baka auri mace ba, zaka sake ta? Ba ka sake ta ba ai. Sai aurenta ne yake baka daman ka sake ta. Rashin aurenta baka dama ka sake ta ba. Yace to idan ai hukunci, idan abu na nan ne hukunci yake hawa kansa, idan abu baya nan hukunci baya hawa kansa. Ka saki mace saki uku, akwai buƙatar ka sake sakinta? Babu ai. Yace to idan abu na nan ne hukunci shi yake, lokacin da aka kawar da shi hukunci shi ma ya riga ya tashi. Su ma suna da hujja. Hujjar su a nan ruwaya ta farko tana cikin Sahih Muslim hadisi 262. Salman annahu qila lahu, An ce wa Salman wai qad allamakum nabiyukum sallallahu alaihi wasallam kullu shay hatta al-qira'a, annabinku ya karantar da ku komai da komai har tsugunnan bayan gari. Faqala ajal, Salman ya ce ƙwarai da gaske, laqad nahana an nastaqbil al-qiblata li gha'idin aw bawlin, annabi ya hana mu mu fuskanci alƙibla lokacin da za mu yi fitsari ko bayan gari, aw an nastanjiya bil yamin, ko mu yi tsarki da daman mu, aw an nastanjiya bi aqalla min thalathati ahjarin, ko mu yi tsarki da ƙasa da duwatsu uku, aw an nastanjiya bi raji'in aw bi azmin. Annabi ya hane mu mu yi tsarki da kashin dabba ko ƙashi. In ka cire kashin dabba da ƙashi kenan duk wani abu da za ka iya yin tsarki da shi ya kawar da najasa kenan halatta ka yi tsarki da shi. Ra'ayi? Kawai abin da annabi ya hana shi ne tsarki da kashin dabba da ƙashi. Saɓanin su fa banda su ya halatta kenan su ruwa ne kenan ba ruwa ba ne, yan sille, dutse, tissue paper, toilet paper, ganye, in dai kawai zai kawar ya halatta. Misali Semin ya yi magana biyu kan gaba kan baya. A cikin Asharh Mumti still juzi na farko shafi 130 har zuwa 131 ya yi dogon bayani da ya kawo wannan hadisin akan wannan gaba. Usaimin sai yake cewa wal hujjatu huna anil istinja'a bil ahjar, ya ce hujja a nan ya halatta kenan mu yi tsarki da duwatsu, mujzi'un, ya ce yana wadatarwa, tsarki da duwatsu na wadatarwa anil ma'i a madadin ruwa, inji Usaimin. Mimma yadullu ala annahu mata zalatin najasa. Usaimin yake cewa wannan kuma nuna maka cewa duk lokacin da najasa ta kawu bi ayyi muzilin, da duk abin da za ka yi amfani da shi wajen kawar da najasa, kana ko ma meye, faqat tahura, ya ce to gurbin ya riga ya tsaftata. Kaga a baya ya ce dole sai da ruwa, nan kuma ya zo ya ce ya halatta da yi magana akan wannan hadisin. Akwai daga Sunan Abi Dawud hadisi 650, Imam Ahmad cikin Musnad hadisi na 11895, Albani ya inganta a cikin sai Sunan Abi Dawud hadisi 500 650 din, mun wuce hadisin a baya. Abi Sa'id al-Khudri yayi ce annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jaa ahadukum ila al-masjid falyanzur, idan ɗayan ku ya zo masallaci ya tsaya ya duba ƙasan takalminsa. Fa in ra'a fi na'lihi qadran, idan ya ga ƙazanta a ƙasan takalminsa au azan ko datti, falyamsahu wa yusalli fihi. Ma manzala ya ce ya goge takalmin nashi a ƙasa ya sallar takalminsa. Kaga bayan gari a jikin takalminka kada ka gani, annabi ya ce kawai ka goge shi. Falyamsahu, annabi ya ce falyaghsilhu, me ya ce? Falyamsahu, ka goge shi da ƙasa da dutsi da hankacifinka da tissue paper da kara, ka goge. In ka goge, annabi ya ce wal yusalli fihi ma, kai sallah cikin takalman. Yanzu an kawar da najasa da abin da ba ruwa ba. Akwai ruwayar da ke Bukhari still daga Aisha, hadisi 312, tace ma kana li ihdana illa thawbun wahid. Aisha tace yawancin matan Madina tufafi ɗaya muke da shi. Fahidu fihi, mace takan yi jinin al'ada ciki, fa idza asabahu shay'un min damin, idan wani abu na jinin al'adan ya taba tufafin mace, qalat biriqiha, sai ta zuba yawunta a inda jinin al'adan ya taba, fa qasa'atu, sai ta kankare shi, ta sa bakin yatsunta haka, sai ta murza ta murza ta murza ta murza. Qasa'atu ai harakatu, sai ta motsa bi zafriha da yatsunta. Wannan haka Ibn Hajar ya fassara cikin Fathul Bari juzi na farko shafi 174, cewa idan mace jin ada ta tufafin da ya ta tofa yawo a wajen, ta tofa yawo, tofa yawo, ya ta sa bakin yatsunta haka, sai ta murza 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 yawo fa, sai da sallah da tufafin. Ruwa ne wannan? Mene? Kuma suna sallah da tufafin. Ya zace ko bai tsaftace ba? Ina da kesin da zata tuna yanzu akan wannan magana. In yawu aka sa aka tofa a jini, dole gurbin sai ya rage. Ko aka maka laji fita duka? Akwai gurbin jini ba? To zan tauna masalar yanzu. Na'am? Astaghfirullah wa atubu. A misali Semin a cikin Asharhul Mumti ala Zadil Mustaqni juzi na farko shafin 425 a wannan karan ya ce wa inna izalatan najasati laysat min babil ma'mur bal min babil isnabil mahzur. Yace mu ma gane wannan fa ka'ida ce ta usul. Ita kawar da najasa ai ba babin umarnin kai ba ne, babin ka nisanci abin da aka hana ka ne. Haka ne ba?
Fa idza hasala bi ayyi sababin kana faqad thabata al-hukmu. Yace idan ya samu da koyin sababi ma, ya ce hukuncin ya tabbata. Walihada la yashtari li zalati najasati niyya. Yace shi yasa a kaidar musulunci wai dan zan yi tsarki ba sai na yi niyya ba. Waye zai fitsari ya ce zai tsarki sai ya yi niyya? Malam Rahman, waye zai yi bayan gari ce wai dan zai tsarki sai ya yi niyya? Zali wali Mubarak, waye zai ce wai yanzu wai zai yi tsarki na maziya ta zai sai ya yi niyya? Babu buƙatar niyya ai. Shi babu itinabul mahzur bai buƙatar niyya. Fi'il ma'amur shine yake buƙatar niyya. Tunda ku abu bai buƙatar niyya, kenan itinabul mahzur ne. Shi kuma itinabul mahzur so ake shi abin da aka ce kar ya zauna da kai din ka rabu da shi ne kawai. Bai buƙatar niyya. Da haka kenan koma da me ka kauri yayi. Da wannan malamai suka ce in kai tsarki da rose water yayi. Ma'ul shajara, ruwan da ake samu da ke bulwa daga jikin bishiya yayi. Ko da me kai, har ma an tambaye Dr. Mustapha abin nan Ahmad Kabir a cikin Fatawa Mu'asira volume 2 ce. Aka ce yanzu misali idan aka samu two compounds of hydrogen H2O aka hada da one compound of oxygen, kasa za a samu H2O ba, two compounds of hydrogen, one compound of oxygen, an samu water. Aka yi compressing under pressure a lab aka samar da ruwa. Kaga asalinsa iska iska ne, amma ya samar da liquid. Shin ya halatta a yi tsarki da shi? Yace me zai hana? A nan sai yake cewa ai ba ma ai wannan ya ma zama ruwan da ida kana ganin shi ruwa. Yace ba ma shi ba, duk abin da ke ansa sunan ma'iat walai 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 ma'iat, ba ma sai ruwa ruwa ba. Yace duk abin da shi a karan kansa shi din ɗahir ne, shi wannan din ɗahir ne. Yace in ka cire kashin dabba, ka cire kashi, shi abin sharadi ya zama ɗahir. Yace in dai ya kwashe najasa a gurbi, ya ce kawai shikenan tsarki ya samu. Matsala ta gaba yanzu, wannan ma yana da case akan ta yi. Yanzu idan muka ce ba sai an sa ruwa ba, annabi ya sa hoge ko annabi, muka ce a sa tissue paper, muka ce a sa kara, muka ce a sa, to ayin ka kwashe najasa za ta rage. Ruwa yana kawarwa duka, shi kuma wannan bai kawarwa duka ko? To kuma ya zami kenan, zami sallah da najasa? To ita ma yanzu tuna ta matsala ta gaba tuna yanzu, idan zan kawar da najasa a ruwayar fasubba alaihi, annabi kawai cewa yayi a zuba ruwan, an faɗa adadi ba adadi ba. Shi yasa malamai suka ce ba sharaɗi ba ne dan za ka kawar da najasa dole sai an yi wani adadi. Kasu malikiya suna ce mana sai mun yi sau uku mafi akal. In ba ku manta ba a ahalari ma da muke karantawa ko suna cewa idan mazi ya fitan maka ya gasi da zakar ho unsa yake ko suka ce zaka wanke al'aurarka da marinanka. Kun tuna za ka wanke talatati marratin mafi akal, suka ce sau uku mafi karanci. Wasu malamai suka fa sau bakwai. Shin sharaɗi ne idan zan yi tsarki sai na yi tsarki sau uku? Ba sharaɗi ba ne. Malamai suka ce in banda wulugul kalb, lallagen kare da mun yi magana hadisin shi a baya, manzo Allah ya ce za a wanke sa bakwai ulahunna biturab. Da haka abin da ake buƙata a tsarki shine yadda manzo Allah ya sa aka zuba ruwa kawai sau ɗaya. In dai yanzu kai tsarki sai ka zuba ruwa al'aurarka sau ɗaya, in ka tabbatar da ruwan ya fi tsarin da ke jikin al'aurarka yawa, tashi ka sa wandonka. Idan yanzu kai bayan gari sai ka wanke sau ɗaya, ka tabbatar da ba bayan gari a wajen, tashi ka sa wandonka. Amma idan bai wanku ba, nan kun ba maganan adadi ba maganan su uku ba ne, zaka ta wankewa ne sai lokacin da nasa ta bar wajen. Shine matsalar ruwa, shi kuma zaka yi amfani da shi har sai najisa ta bar wajen. Wannan shine abin da malamai suka zaba jumhur. Malikiya akwai littafin Mudawwana, mun san shi a shi kam ne Ibn al-Qasim, Mudawwanatul Kubra. Ibn al-Qasim ya tabbatar da wannan. Astaghfirullah. Ibn al-Qasim ya tabbatar da wannan a cikin Mudawwanatul Kubra. Sannan a Imam an-Nawawi a cikin littafin Rawdatul Talibin, juzi na farko shafi 31 har zuwa 32, ya yi dogon bayani kan wannan da hujjojin da ya tabbatar da haka, da kuma al-Insaf Imam al-Mawardi shi ma juzi na farko shafi 310, duk sun tabbatar da cewa ba shi ne. Kaga dai a Ibn Qasim tambayar da Sahanun yake masa, Sahnun yake masa aka rubuta Mudawwanatul Kubra. Sahnun ne yake wa Ibn Qasim tambaya aka rubuta Mudawwana bisa ilimin da ya samu wajen Imam Malik ibn Anas. Amma dan Malikiya ne, amma shi ma ya tabbatar da cewa mazhabar muji sun ce a sa sharadin sa uku, yace amma gaskiya ba mu da nassi da ya tabbatar da haka. Abinda shari'a ta nuna shine a kawar da najasa. Ibn Rushd ya kawo magana, amma sai dai shi bai yayi ƙoƙarin sai ya ba wa masalan mazhabar shikariya. Haka ne Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istizkar shi ma da ya kawo maganan ya ɗan yi ƙoƙarin ja dai sai ya ba wa mazhabar shikariya, saboda wai annabi za ta kallama takallama salasan wai za da a da a salasan, annabi na san abu sau uku sau uku sau uku sau uku sau uku. An gane ai suka ce to ai tsarki mafi karanci sau uku. A hujja a nan.
Da yasa malamai suka ce babu sharadi, kawai bukatan a tsaftace waje ne. Akwai ga hadisin babin nan, kaga shi ma hujjar farko ne. Akwai ruwayar Aisha tana cikin Bukhari hadisi na 228, tana ma cikin Muslim hadisi na 333. Tace ja'at Fatima ibnatu Abi Hubaysh, Fatima ira Abi Hubaysh ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalat ya Rasulullah, tace ya ma'aikin Allah, inni imra'atun ustahadu fala adhuru afa ada wasala. Tace ya ma'aikin Allah, ni mace ce fa da ina jinin al'ada bana samun tsarki, kullun jini na zuwa mun, ina jini istihada kullun da jini bana samun tsarki, shike ne zama zan daina sallah kenan gaba ɗaya. Fa qala rasulullahi, sai ce a inna ma dalika irqun, annabi ya ce ai wannan jijiya ce, walaysa bi haidin, ba jinin al'ada ba ne. Fa idza aqbalat haidatuki fada'i sala, in lokacin al'ada ki yayi ko kalan al'ada ki ya jini ya zama kalan al'ada ki, ki bas sallah. Wa idza adbarat, idan kwanakin al'ada ki sun tafi ko jinin ya canza daga kalan da kika ga da farko, faghsili anki dama thumma salli. Sai manzo Allah ya ce faghsili anki dama wa salli, ki wanke kawai jinin ki sallah. Akwai sharadin adadi a nan? Kawai manzo Allah me ya ce ta yi? Ta wanke. Man sa'idu mafhum jiddan? Kana gane masail din? Wasu masala ce take baka wahala? Ko dai babu? Malam kaifa? To alhamdulillah. Akwai ruwaya daga sunan Abi Dawud hadisi 363 muce sha baya, An-Nasa'i hadisi 292, Ibn Majah hadisi 628. Ummu Qais binti Mihsan tace sa'altu an-nabi an dami, sa'altu an-nabi sallallahu alaihi wasallam an damil haidi, na tambayi manzo Allah game da jinin haila, yakunu fi thawb, in ya taba tufafi. Qala, manzo Allah sai ce hukihi, ki murza shi, bidil'in, ki nemi kara ki kankare shi, ki murza, ki nemi kara sai ki kankare jinin kawai. Ya taba jin ada, ki nemi kara, in kika murza wajen sai ki nemi kara ki kankare, ki kankare, ki kankare wajen. Waghsilihi bima'in wa sidrin, annabi sai ce ki wanke wajen da ruwa da magariya. Annabi ya sa mata adadi? Anan annabi faɗa adadi ba. In akwai buƙatar adadi a jinin al'ada da yafi komai ƙazanta a musulunci, fata manzo Allah ya faɗa mana adadi. Jinin al'ada ya fi fitsarinka zama najasa ai, ya fi bayan garinka zama najasa ai, dan shi Allah ya kira shi da azan ƙazanta. Da haka in akwai buƙatar adadi a nan annabi ya kamata ya la yajuzu ta'khir bayan an waqtil haja. Matsala ta gaba, idan yanzu abu ruwa ruwa ne kuma sai najasa ta zuba a cikin shi, to ya za a tsaftace shi shi kuma? Shagisa, shi abin ruwa ruwa ne kuma najasa ruwa ruwa ta zuba cikin shi ko najasa ta fada cikin shi, ya za mu tsaftace shi? Malamai duk jumhur sun tabbatar da yana tsaftatuwa. Ibn Taymiyya a cikin Majmu' Fatawa juzi na 21 shafi 189, Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab juzi na 2 shafi 599, Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla bi Sharh al-Muhalla juzi na farko shafi 159, Aridatul Ahwazi, akwai littafin Jami' Tirmizi, akwai sharhin sa banda Tuhfatul Ahwazi, akwai Aridatul Ahwazi sharhin Jami' Tirmizi na Ibn Arabi al-Maliki, shi ma a juzi na 7 shafi na 302 sun tabbatar da cewa najisa ta fada abu ruwa ruwa ana tsaftace shi. Hujjar su a nan shine akwai hadisin da ke Bukhari hadisi 235, Maimunatu bint al-Haris anna Rasulullahi sallallahu an fa'aratin, an tambayi annabi game da matsayin fa'ara bera, saqatat fi samanin, ta fada cikin kakidi, ya za a yi? Bera ne fada cikin kakidi, kaga yanzu bera ai najisa ne, sai fada cikin abin da kakidi ai kaga liquid ne ko, ya za a yi? Annabi sai ya ce alquha wa ma haulaha, manzo ya ce ku ɗauki beran ku jefar da shi da abin da gurbin da ya kwanta, fadrahuhu wa kulu sama da kuma zala ce ku je ku cika kidan ku. Idan har ma'iatin yana ya tajammat, yana curewa ya daskare, to za a kwashe. Ma'iatin mutal ismi ne ce idan ya zamanto abin da yake ruwa ruwan najasa ta afka masa, in a yaƙininka abin da yake ruwa ruwan ya fi najasar yawa, har yanzu tsahir ne. Manka ne kana da shi cikin bokati man abinci, kawai sai ɗanka ya zo ya tsaya ya tsula ya fara fitsari a ciki, sai ka gani tafi yanzu fitsari zai kwaso a cikin mai, sai a juya man kawai. To wanne fi yawa? Mai ya fi yawa ai. Amma me sai dai ka ce a babin kyama, amma a babin haramci a'a, najasa abu na zama da sai lokacin da aka samu at-taghrib, najasa ta yi rinjaye. To ai shikenan. Matsala ta ƙarshe da zan tattauna, mun faɗi cewa a babin halacci muka ce ya halatta a yi tsarki da abin da ma ba ruwa ba ko? Mun kawo tsarkin hoge ko tissue paper wane wane. To amma mun faɗi cewa kuma dolen dole a gurbin wani abu kaɗan zai rage.
To ya za mu yi da bayan garin da ya rage a jikina? Kai, talla ka tashi ka zauna. Ya za mu yi da ɗan baya bayan garin da ya rage? Na goge al'aurata amma kuma bayan gari ya rage, ya za a yi? Ka yi fitsari ka sa dutse, kuma ka san dai fitsari zai ɗan rage kaɗan kaɗan, to kaga za a yi? Akwai lokacin da mace za ta yi tsarkin al'ada kuma akwai a samu jinin bai gama barin jikin tufafin ba, ana ganin launin ɗinsa ba, ai shi jinin ne dai ai. To me yasa kuma manzo Allah ya ce wala yadurruki atharuhu? Annabi ya ce kada wannan gurbin ya dame ki, in kin warke shi wanke shi kawai dan wani map ɗinsa, ai jinin ne, kada dame ki. To sai malamai suka ce yasirun najasa mafun an yufa ani anhu anin najasat. Akwai abin da in ya zama kaɗan ne kaɗan ne to yana tsaftatuwa. Idza uzilatin najasa, idan aka kawar da ainin najasa, ita idan najasan, fala yaduru baqa'u launuha wa rihuha. Idan ya zamanto gurbin najasan gashi nan jinin yana nan ana gani, ana jin dan waru warinta amma an wanke, wannan kare hana ka ibada tufafin. Mace ta yi tsarki ta yi jini, sai zama jinin ya dan da ta wanke sai zama ga launin jinin a jikin zaninta. In ta ma shinshina bayan ta wanke tana jin karnin karnin jinin kuma tana ganin launin, wannan ba zai hana ta ibada tufafin ba, ba zai hana ta, ba ta wanke ba da abin da shari'a take ta wanke ba, ba zai hana ta ibada da shi ba. Idza ta'assar izalatuha, idan ya zamanto an yi ya fita ya ki fita, to wannan babu komai, ka je ka ibada ka da shi. Wannan shine qaulul jumhur, qaulul jumhur. Ibn Taymiyyah a cikin Fatawa al-Kubra ya tabbatar da wannan a juzu na 5 shafi 314. Hakan na a cikin Majmu' Fatawa still ya sake maganan juzu na 21 shafi 213. A Ikhtiyaratul Fiqhiyya nashi 399 ya tabbatar da cewa in dai har an wanke gurbi bai da tasiri, bai hana ibada, ya halatta. A hujjar su a nan suka ce raf'an lil haraj, shari'ar musulunci kullun so take ta ɗauke mana mashaqqa. In yanzu aka ce dole dole wajibi wajibi sai na kawar da najasar, na kawar da kuma gurbinta, ai an sa na aiki wani asiri a barka zanin. Akwai jin da baya barin jikin tufafi, mace za ta yi al'ada 5 years gurbin yana nan, an gane? To da sa malamai suka ce shi shari'ar musulunci yana da afuwa a duk abin da ya fi ƙarfin dan adam. Shari'a ta sani manzala na tsarkin hoge, kuma tsarkin hoge mun sani dole akwai najisa da za ta rage. To yasiri shay, in dai abu dan kaɗan ne shari'a tana afuwa, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wusa, akwai abin da ya fi ƙarfin ka. Kuma wannan shine abin da yawan malamai suka zaba, suka ce in dai kaɗan ce babu komai. To ya matsayin kaɗan ɗin yake? Muka ce kaɗan ba, Malam Abdulrahman? Wali Mubarak. Shi kaɗan ɗin me ma'aunin sa? Alimadu. Na'am. Eh, adadin kaɗan ɗin da za mu ce in bai wuce kaza ba ne ya halatta in ibada da shi, in ya wuce kaza to ba zan ibada da shi. Amma muka ce yasir shay mafun an, in na yi tsarkin hoge akwai bayan gari a jikina ai kaɗan, to amma wani mataki ne in yau in bai kai ba ya halatta in ibada da kashin, in ya wuce bai halatta ba, shi yasir ɗin wani mataki ne? To sai malamai suka ce hadha yarju ila al-urf, a maida shi zuwa ga urfin mutane. Shari'a bata iyakance maka ba menene a idona, a idanka, a ganinka wannan abin a najisa, a wannan kaɗan ne kaɗan ne. Wasu suna cewa idan kai tsarkin hoge in kana tafiya in baka jin mazaunanka na santsi saboda shi to yasir ne, in kana ji da santsi to da yawa ne. Amma duk wannan takallufat ne, abin da kawai a al'ada ku a urfin ku mun san cewa wannan a kaɗan ne, wannan a jikina a ɗan kaɗan ne, wannan ɗan to shikenan, to shine kaɗan da shari'a take buƙata. Wannan shine qaulul jumhur. Masal Usaimin haka ya tabbatar, ya ce babu wani adadi, kawai a kalli abin urfi yayi aiki. Haka ya tabbata a cikin Sharhul Mumti volume 1 page 273, da kuma Rawd Talibin na Nawawi shi ma ya tabbatar juzi na farko shafi na 43, Ibn Qudama a cikin Al-Mughni juzi na biyu shafi na 59, a Sharhul Mumti na Uthaymin shi ma still a juzi na uku amma wannan kare shafi na 357, Fatawar Lajnatu Da'ima juzi na biyar shafi na 153. Allah ya sa mun dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم.